Kaɗai mai ikon yin komai da komai. Ka komar da nauyinka gare shi, za ka huta. Ka rataye duk abin da kake nema gare shi, insha Allah za ka huta. Duk abin da kake jin tsoron zai same ka, komar da shi gare shi. Abin da kana fatan ka samu, ka komar da shi, zai baka. In dai ya baka wani abu, to ba a duniyan nan duk wanda zai hana. In kuma ya hana maka, to ka kwantar da hankalinka, ba mai baka sai shi, ba wanda zai iya baka muddin shi ya hana ka. Saboda haka gare shi ka koma, wato don ka zace ya hana ka, kar ka tsaya, ka ce da ya Ubangiji ina so ka bani. Shi mawadaci ne, ba wai ibadan da muke yi ta yana bukatan ta ba ne, a'a. Ko kai kanka mai yin sallah, ka shiga kasuwa kana sai da sallan ka, nawa za ta kawo maka a hannun mutane? Ba mai saya. To amma Allah ya nuna maka, ya ce maka kai sallah. Wani kuma irin ka yana zaune, burinsa irin naka, fatan shi irin naka, jin daɗi da yake ji irin naka, amma ana ce maka kai kai sallah, sai ka yi, shi kuma ya ƙi. To Allah sai aza masa duk abin da zai aza masa na azaba. In ya ce me yasa an bambanta tsakani, to ai za a ce masa ai kai ne ka bambanta kanka daga ɗan uwanka, an ce muku ku yi kaza, shi yayi, kai kuma ka ƙi. Saboda haka abin da ka jawo ma kanka, kai ne ka jawo ma kanka. Allah dai ya kiyaye. To bismillah alƙali, bismillah.